Ta yaya waɗannan hormones suke taɓa shi wannan ɓangare na mace, kuma ya kike ganin wannan yana kawo matsala a cikin aure?
Mafi yawancin lokuta za ki ga a auratayya har dai a arewa ba a discussion ba ne da mata da mutane suke yi kafin a yi aure. So kuma wani lokutan ma macen ba ta da ilimi akan yanayin jikinta, shi ma namijin ba shi da ilimi akan yanayin jikin shi. So sai ki ga idan an zo an yi aure, mace tana ana samun fitar da hormones da yawa, so ita kuma all the time za ki ga tana da ƙarfin sha'awa. Za ki ga mace ta ce ita so 5 a sati ko kuma ma duka kwanakin sati za ta iya yi. Namiji ya ce shi kuma so ɗaya kawai yake jin sha'awar mace. Wata ma za ki ji ta ce ita dai tana son zamanta da mijinta, yan akwai abin da za a bata ya tankwatsan mata da wannan sha'awar saboda su ci gaba da zamantakewa su, bata so ta fara wani abu na waje ko yanayin haka.
To amma idan ana fuskantar irin wannan matsalar, akwai wani hanya da za a ba a taimakawa mace, musamman idan sha'awar ta ta yi yawa ko kuma idan bata kai daga mijin ba, akwai wani abu da ake maybe a yi regulating, a ɗan rage?
Maganar gaskiya, matan da ke fama da wa'annan abubuwan sun fi ƙarfin tunaninmu.
Yaya batun hormones ɗin masu ciki, ta yaya yake illata su, ta yaya, wani irin illa yake ba su, kuma me maza ya kamata su fahimta?